Ya samu rabo, rabo wanda yake mai girma. Allah ka ba mu ikon biyayya wa Allah da manzonsa. Bayan haka, ya ku mutane, hakika koyi mai kyau ya tabbata a gare ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ga duk wanda yake ƙaunan gamuwa da Allah ko komawa zuwa ga Allah ne lami lafiya da kuma ranar ƙarshe. Don haka sai ya ambaci Allah ambato mai yawa. Lallai Imam Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa yadda, wato ya faɗa cikin tafsirin da ya ma wannan aya, ya ce wannan aya ita ce asalin aya da take nuni a kayan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi koyi da shi cikin maganganunsa da halayensa. Hakika na ce lallai wannan abin da Imam Ibn Kasir ya faɗa ɗin nan, Allah ya ƙara masa yadda, wannan ko shine asali na abin da aka gina addinin Musulunci a kai. Babu wani saɓani tsakanin musulmin duniya a kayan haka. Lallai Allah ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane domin ya bayyana musu abin da Allah ya saukar a gare su, ya fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske, ya kuma ainihin wato shiryar da su zuwa ga hanya wanda take madaidaiciya. Don haka kenan ya wajaba a kayi mutane da ma aljanu baki ɗaya cewa su yi biyayya wa manzon Allah, sannan kuma su so shi. Domin Allah ta'ala ya ce wanda duk ya bi manzon Allah, to hakika ya bi Allah. Don haka ya ku uwa, ku yi riko da duk abin da ya zo a bisa harcen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin riko da shi shine fa yi masa da'a. Da wannan ne sahabbai suka yi riko, suka rayu a kai, suka tafi a kai, domin su sun kasance duk wani faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masa biyayya a kai, a kullum suna ƙaunarsa. Sunnan annabi kuwa a gurinsu ita ce take gaba da kowane abu ma. Don haka maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce na farko, babu maganan wani a duniyan nan daga cikin mutane, ko da waye shi ko a ina yake. Da wannan ne na ƙulla cewa lallai wannan ƙulli kuma wanda.